Idan shi yasa Allah yake cewa a ayar, a wata aya Allah yana cewa, Allah sa aya ta iya zuwa. Allah ya da kansa yake cewa, wato idan bari in kawo fassara aya, watakila larabcin ta yazo. In Allah ya gada, idan wato kuka ki tsayuwa akan addinin Allah, Allah zai tafiyar da ku, ya zo da wasu, sai ce a izzatan alal kafirina, sai ce me? Azil, haka ne? La ayyuhal ladzina amanu wa man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Kaje da aya take. Azillatan alal mu'minina, sai ce me? A'izzatan alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi ko? Sai ce wala yakhafuna lawmata la'im. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, duk wanda ya ce zai yarda ya ba addini, wai shi ba zai addini ba, yana ganin kaman in ya bar addini addinin zai mutu ne. Allah ce ƙarya kake yi. Da sannan za mu zo da wasu mutane wanda ba irin ku ba. Idan sun zo za su dinga nuna makafarai isa da fawa, sannan su kaskantar da kansu ga 'yan uwansu mu'minai. Za su yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Allah ya ce ba sa tsoron zargin mai zargi. Shine magana. Ba sa tsoron zargin mai zargi. Yasa dan Fodiyo lokacin da aka bana zargin sa kan dawansa, me ya faɗa? Letar da ya aikata cikin Tazir Warakat. Abin da yake faɗi yake cewa la takshafi izhari din Muhammadin, sai ce liqaulati qalin ta tasihi kanatihu wala taksha takziban wa inkar, sai ce jahidin. Da dai zuwa dai ƙarshe na ga baitin haka yake in ban manta ba. Ya dan kwanta dai baitin. Sai ce wala taksha fi izhari dini Muhammadin, kar ka yadda ka ji tsoron yada addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce liqaulati qalin, ga wani zancen mai zance ko zargin mai zargi, ta atasihi kanatu, har zuwa dai ƙarshen baiki ko gulman magulmaci. Yace kar ka ji tsoron haka, domin da zarar lokacin da ka fara karantar da gaskiya, to marasa gaskiya sai su taso. Lokacin da ka fara karantar da sunna, sai yan bid'a su taso. Lokacin da ka fara karantar da tauhidi, sai mushrikai su taso. Ka'ida haka yake, saboda kowa bai so a taba inda yake mishiwa, inda yake mai ciwo. Lokacin da ka fara magana akan munafinci, sai munafikai su taso. Dan me za ka yi haka? Ake tona musu asiri za ka yi. To ka'ida haka ne. Shi yasa Allah yake cewa wato waja'alna ba'dukum li ba'din fitnatan atasbiru. Zan sanya jarabawa tsakaninku mu ga za ku yi haƙuri ko ba za ku yi haƙuri ba. Malamai suka ce jarabawa shine kaman Allah ya jarabci Ahlus sunna da dan bid'a. Ahlus sunna yanzu jarabawansa a duniya dan bid'a ne. Mai tauhidi jarabawarsa a duniya mushriki ne. Allah ya jarabci mai tauhidi da mushriki, mushriki Allah ya jarabce shi da wa? Mai tauhidi. Ahlus sunna Allah ya jarabce shi da dan bid'a, dan bid'a Allah ya jarabce shi da wa? Musulmi Allah ya jarabce shi da kafiri, kafiri Allah ya jarabce shi da musulmi, mumuni Allah ya jarabce shi da fasiki, fasiki Allah ya jarabce shi da wa? Namiji Allah ya jarabce shi da mace, mace Allah ya jarabce ta da wa? Haka Allah ya ce waja'alna ba'dukum li ba'din fitnatan, sai ce tasbir. Na yanka ne dan ga waye mai haƙuri a cikin ku wanda zai iya tsayawa tsayin da ka yi gaskiya. Haka abin yake, ba zai canza ba har a tashi kiyama. In ka ce zaka biye ma mutane cewa so kake sai ka gamsar da su, to ka buɗe ma kanka ƙofar da ba zai kullu ba har abada. Kana so jama'a sai sa ba wanda yake ban tausayi irin mai da'awa na addinin da so yake sai ya gamsar da mutane sun yadda da abin da yake kai ko ra'ayinsa. Ba wahalalle irinsa. Ba wahalalle irinsa. Ƙarshe tashi suke ba su bi babu. Ibn Usaimin a lokacin da yake ba da misali kan neman yadda mutane, ce kamar misali ne wa ka zo kana gina gida, ka gama gina gidanka tsaf, sai ka sa kofanka yana kallon nan. Wani yana zuwa sai ce a aiko gida ya kyau, amma dai wannan kofan da yake kallon nan, a yanda nan kasa yake kallo da ya fi kyau. Ya ce a to na gode, Allah ya saka lafiya. Kuma haka ne fa, in ya kalli nan ɗin kamar zai fi kyau. Sai ce to ku zo ku zo ku toshe nan ɗin, sai aka toshe. Ku fasa can, aka fasa. To ya riƙa kallon can, sai aka fasa can.
Kana nan kana zaune, sai wani ya sake zagayowa ce, a yayi kyau gida, amma ya aka kasa ƙofar nan ya kalli nan ne? Ai ba nan ya kamata ya kalla ba, nan ya kamata ya kalla ƙofar nan. Ya ce okay, kuma haka ne fa, ni ma abin da na gani kenan. Sai to ku toshe can, ku fasa nan. Kana sake fasa nan, wani zai sake zuwa ya ce a gida yayi kyau, amma wannan ƙofan bai yi daidai a nan ba, ka dawo da shi nan. Haka ne. Ya ka sake toshewa, ka dawo da ƙofan nan, ka ƙara gyarawa. Wani ma yana zuwa sai ce ha ba ka raba kalla, kai sai ka ce baka waye ba, ya za ka sa ƙofar ta nan? Ai ta nan ya kamata ka sa. Kaga an dawo da kai inda kake. To tun farko me ya kamata ka yi? Nan din ya maka? Eh yayi. To raba da surutun mutane, gidanka ne ya ba gidansu ba. To in ka ce wai kai, shi yasa Allah yake cewa ya Dawudu, ya ce a wata aya ce wa in tuti akthara min fil ardi, me ya ce me yudilluka an sabilillah. Inda za ka riƙa biyayya ga mafi yawan mutane, za su raba ka da Allah, za su raba ka da Allah. Saboda kowa da irin tunanin shi, kowa da irin fahimtarsa. To idan an zo baban addini, sai ka duba me Allah ya ce, me manzo Allah ya ce. Sauran jama'a kuma kai watsi da ra'ayinsu, suna so ko ba su so. Sai ka zauna lafiya, sai ka sami peace of mind. Amma ba haka ba, ka dinga bala'i kenan. So kake jama'a ka gamsar da su, a daidai lokacin da ka gama ƙura a dakanka, wani kuma wallahi har abada ba za ka burge lokacin ba ka fara ba shi haushi. Wani har a tashi duniya ba zai taɓa yarda da kai ba. In har tunaninka jama'a, annabi ma bai iya gamsar da mutanen duniya bare kai. Ya fi kuma kowa iya wa'azi, ya fi kowa kyawun wa ɗabi'a, amma har ya bar duniya akwai wanda ba su yarda da shi ba. Har ya bar duniya akwai wanda ba su yarda da shi ba. Kuma har yanzu ana samun wanda ba su yarda da shi ba din. A kafa annabi ya wa'azi ne? Kafa annabi fahimta ne da tsari? A kamar yi ba. Amma har ya bar duniya su Abu Jahl ba su musulunta ba, su Abu Lahab ba su musulunta ba, su Walid bin Mughira ba su musulunta ba. Karti kartin Allah, su Uqba bin Mu'ayt sun ki musulunta, iri da mazu suka kafe, tare da yafi kowa iya wa'azi. To kai ma haka zaka tafi, sai dai ka samu wasu tsiraru su yadda da abin da ka zo da shi. Ba duka za su yadda da kai ba, ba za ka yi gamsar da su. Yasa Allah ya gargada Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kar ka soma ka fara. Yace fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Ka kusa ka kashe kanka saboda wai jin haushi da takaicin wai ba su yarda da abin da ka zo da shi ba. Allah ya ce kar ka yi haka, kana so ka kashe kanka ne? Allah ya ce ma alaika illa albalagh. Ba abin da yake kanka, saƙon ka baka ba su, su karɓa ko ka su karɓa, wannan ya rage nasu, amma kai ka sauke nauyi. Wannan shine. To wannan abin da yake nufi kenan, la yadurruhum man khalafahum, wanda ya saba musu baya damun su. Ka toshe kunnen ka, ƙyale su, sai ka zauna lafiya. Amma tsammanin ka cewa za su yarda da kai ne? Ba su yarda da kai ba. To babu wanda yake wahalalle irin wanda zai zauna ya ta tara tilin hujjoji da tilin dabaru, musamman baƙin munafikin da yake nema ya gamsar da wa kafirai. To wannan ma shi fi wahala.